Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta dawo ta ci gaba da taka leda kamar yadda take takawa kafin hutun wasannin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya. A yayin da muka ga ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest da ci 3-0. Marcus Rashford, Anthony Martial da kuma ɗan wasa Fred ne suka zira ƙwallaye, inda United ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest har da ci 3-0 a wato wannan kara da suka yi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A iya cewar Manchester United ɗin ta fara wasanni a daidai wannan lokaci bayan rabuwa da Cristiano Ronaldo da kafan dama. Sakamakon cewar Ronaldo da ya raba gari da Manchester United kamar yadda muka sani, kuma a halin yanzu ba mallakin su ba ne. Ƙungiyar dai ta Manchester United ta ci gaba da makalewa a matakin ta na biyar bayan wannan nasara da ta samu. Kazalika ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ita ma dai mun ga ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Bournemouth da ci 2-0 bayan ƙalubale da ta fuskanta a wato wasanni kafin tunkarin wasannin gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da jerin 'yan wasan ta suka yi. Yayin da a halin yanzu za mu jira mu ga irin rawar da jerin 'yan